بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما بكم من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على بدر التمام. اللهم صل على نور الظلام. اللهم صل على مفتاح دار السلام. اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام. اللهم أبلغ سيدنا محمد مني تحية وسلاما. اللهم صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه. اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عنايتك به. اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره. الصلاة.
Alƙur'ani zai zo ranar gobe alƙiyama ya yi ceto ga masu karatun Alƙur'ani. Zai zo ya magana da Allah a ranar da mutane aka ɗaɗɗaure su. An mu ne a tsakiya, aljanu sun kewaye mu, mala'ikun sama ta ɗaya sun kewaye aljannu sau bakwai, mala'ikun sama ta biyu sun kewaye mala'ikun sama ta ɗaya sau 14, na sama ta uku sun kewaye mala'ikun sama ta biyu sau 21. Haka za a dinga linkawa, ana linkawa. A wannan rana Ubangiji bayan an ɗaure mu tam, Allah zai ce ya ma'asharal jinni wal insi. Harama malam Mustafa, barka zuwa. Allah zai ce ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron mutane da aljannu, in istidatu an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi, idan akwai wanda yake da ikon guje mini, ya sama ko ya kasa ko ya dama ko ya hagu ko ya gabas ko ya yamma, Ubangiji ya ce fanfuzu, to ku tafi. La tanfuzuna illa bi sultan, ba wanda ya isa ya fita daga wannan tsari na Ubangiji sai da hujja. Hujja shine an je da imani da ayyuka na gari, to a tafi aljanna da rahamar Ubangiji. Idan ko ba je da imani da ayyuka na gari ba, to daga nan kuma sai Allah ya fitar da bawa ya kai shi wuta, Allah ya kiyaye. To a wannan rana Alqur'ani zai zo ya ce ya Ubangiji ka bani cetonsa, masu karatun Alqur'ani. Ya Allah ka bani cetonsa, li'annani, domin ni na hana shi cin abinci a duniya, na hana shi sa sutura mai kyau a duniya, na hana shi samun gidan kwana mai kyau a duniya. Ya Allah bai mai da komai a duniya ba sai karanta ni littafin ka ya Allah. To ya Ubangiji Allah ka bani cetonsa. Sai Ubangiji ya ce ya littafi na, ya kalami na, ya zance na, kai kake ba da wannan shaida akan wannan bawan Allah? Ya ce ya Ubangiji ni nake ba da shaida akan wannan bawa naka, ya Allah abin da ya faru kenan a zamansa na duniya. To sai Ubangiji ya ce to na baka cetonsa, tsame shi daga wannan tsari kai gidan aljanna. Wani hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ranar gobe alkiyama idan ta tsaya, suratul Baqara da suratul Ali Imran za su taho suna tafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka annama gamama tani, suna tafa a sama, kai ka ce gajimare ne guda biyu, gajimare guda biyu suna tafiya suna biye da mai karanta su. Zo ranar da ƙwaƙwalwa take tafarfasa, sai su zo su yi wa wanda yake karanta su inuwa a farfajiyar alkiyama. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku karanta alqur'ani, sa'annan kuma ku karantar. Mafi alheri a bayan ƙasa, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alherin cikin ku Wanda yake karanta Alqur'ani kuma yake karantarwa. Ta'allamul Qur'ana waqri'ul Qur'ana, ku karanta Alqur'ani, ku karantar da Alqur'ani, fa innahu, domin shi Alqur'ani, shafi'an li ahlihi, mai ceto ne ga ahalin karatunsa. Saboda haka Alqur'ani yana yin ceto. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a wani hadisi, yana cewa za a zo da mai karatun Alqur'ani ranar gobe alkiyama, sai Ubangiji ya ce ikra war, ka karanta Alqur'ani ka ƙara hawa. Yana karantawa dalla dalla, manzo Allah ce za a daga darajarsa, kowanne harafi ɗaya in ya karanta na Alqur'ani to sai a ƙara daga darajarsa, a cilla darajarsa tsakanin daraja ta ɗaya da daraja ta biyu kamar tsakanin sama da ƙasa. Matsayi ana ta ɗagawa sama, a ce ikra warqa, ka karanta a ɗaga, ka karanta a ɗaga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace la aqulu alif lam mim harfu, yace al alfu wal lamu wal mimu kulluhum harfu. In yace alif, iya wannan alif ne za a daga darajarsa daga bayan ƙasa kamar sama ta ɗaya. Lam daga sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu, mim daga sama ta biyu zuwa sama ta uku, haka za a dinga cilla darajarsa. A ce ka karanta iya gwargwadon karatunka, iya gwargwadon darajarka, iya yadda matsayin karatunka yake, iya yadda matsayin darajarka yake a wurin Allah mai girma da ɗaukaka. Kar ku manta, a ran da ake cewa ya karanta ya ƙara hawa, a wannan ranar ne waɗansu mutanen sun shiga uku, kowa bai san inda yake ba, amma isa ake ka karanta ka ƙara hawa, ƙara karanta ka ƙara hawa, ƙara karanta ka ƙara hawa. Kai ba mai karatun Alƙur'anin ba, iyayensa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a zo da uwa ko uba na mai karanta Alƙur'ani, za a sa musu kambe na zinare a kansu. Kambe shine kamar aya za mu ba da abin nan ɗinsa ne a sarakunan ƙasar Rome. Gashi nan wannan taba ba hana misali ba da ya algata ba. Akwai wani taba Rosman ko? Ai tana zuwa a bayanta akwai wani abin nan. To irin wannan ne na mutanen Rome, mutanen Farisa. To irin wannan za a sa wa mahaifiyar mai karatun Alƙur'ani, za a sa wa mahaifin mai karatun Alƙur'ani. Shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hasken wannan kamben ya fi ƙarfin rana, ya fi ƙarfin hasken rana wannan da muke ganin ta a duniya. A ranar da waɗansu mutane kuma suna cikin duhu kenan, babu haske a tare da su, amma mahaifiyar da ta ɗaure wa ‘yarta gindi ta sauke Alƙur'ani, ranar gobe alƙiyama za a sa mata wannan kayan adon ya fi rana haske. To kana tsammanin wanda aka sa masa kayan haske da haske kuma za a ɗauke, za a cire wannan abu a kai shi wuta? Ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan ɗan da ya sauke Alƙur'ani ko wannan ‘yar da ta sauke Alƙur'ani, ranar gobe alƙiyama sai ta zamanto dalili sila na iyayenta shiga aljanna. Saboda haka Alƙur'ani babban al'amari ne wanda wata ja'alu da rizqa ko Allah ya sanya arzikin ku a cikin Alƙur'ani, amma waɗansu mutane suna karyatawa. Saboda haka shi Alƙur'ani ya ci yawmal qiyamati shafi'an li ahlihi, zai zo ranar gobe alkiyama yana mai ceto ga masu karanta shi. Saboda haka kuma ya ku ƴan uwana ɗalibai, da malaminka da babanka, to idan a ce misali ga iyayenmu nan sun ɗauko kaya, ga kuma malaminka ya ɗauko kaya, kai za ka haɗu da su, babanka da kaya, malaminka da kaya, kai kuma kai kaɗai ne. To idan za ka haɗu da su, kana zuwa kar ka karɓi kayan mahaifinka, karɓi na malaminka. Malaminka ba zai ji haushi, ai mahaifinka ba zai ji haushi ba. Ba shi ya kawo ka gurin malamin ba, bai kawo ka ba da dan ya koya maka ladabi da tarbiyya. To yanzu tunda kowa da kaya, ga malamina da kaya, ga mahaifina da kaya, to sai ka karɓi na malaminka. In an yi sa'a shi kuma malaminka sai ya karɓi na mahaifinka, shi kenan ka karɓi kowa, kowa ka karɓe shi. Kuma in ma malamin naka bai karɓi mahaifin naka ba, shi ba zai damu ba. Kamar yadda Haruna Rashid, Allah shi ƙara masa yarda, shine sarkin musulmi na duniya na wannan lokaci. Ba'asa ibnahu ila al-Asma'i Ya aika ɗansa ya zuwa Mallam Asma'iyu li yu'allimahu al-ilma, dan ya koya masa ilimi, wa ta'addibahu, kuma ya ladabtar da shi. Falamma zarahu, wata rana sai niyya zai ziyarci ɗansa a makaranta wajen Mallam Asma'iyu. Wajada ibnahu, sai ya tarar da ɗansa ya siffil ma'a, yana zuba ruwa akan kabar malamin nasa, shi ko malamin yana alwala. Fa atabal Asma'iyu bi zalika, sai shi Haruna Rashid sai zargi wannan malami, ya ce ya Asma'i, ya ce ya malam Asma'iyu, me faru daga an yi haka? Yace inna ma bu'istu, abin da yasa na aiko dan nan nawa, li tu'allimahu al-ilma, dan ka sanar da shi ilimi, wa tu'addibahu, kuma ka ladabtar da shi, ka koya masa ladabi. Fali ma zalamta amirhu, me yasa baka umarce shi ba bi an yasubbal ma'a, ya zuba ruwa da ɗaya hannunsa, wa ya gasulur rajulika bil ukra, kuma ya wanke maka kafar taka da ɗaya hannu, da ɗaya hannun nasa ya maka alwala, ɗaya hannu yana zuba ruwa, ɗaya hannu yana wankawa, a kammala alwala a haka. Me yasa ba za ka gaya masa haka ba? Ɗan sarki ne, ɗan halifa ne na musulunci gaba ɗaya yake faɗar wannan. Kaga wannan an ba da muhimmanci. To saboda haka ya ku ƴan uwana ɗalibai, mu girmama malaman mu iyakar girmamawa, ko mu riko da alƙur'ani iyakar riko da alƙur'ani, saboda shi alƙur'ani arziki ne na duniya da kuma na lahira. Lokaci yayi, to alhamdulillah, abinda muka faɗa daidai, yanayi ne na lokaci, Allah ka ba mu lada da muka bata, kuma Allah ka mana gafara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah sa albarka cikin wannan ɗalibai namu, Ubangiji Allah ka ƙara shirya mana zuri'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك وعلى أصحابك يا أقرب الخلق عند الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم
A duniya gidan mutum biyu ne, waɗanda suka ba Allah da waɗanda ba su ba Allah ba, kowa zai iya samun jin daɗi a rayuwar duniya. To amma lahira ita kuma Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah. A ran kiyama kuma tsantsar masu imani su kaɗai za su ji daɗi a wannan lahira. Saboda haka to babban abin da mutum ya kamata ya yi shine ya riko da littafin Allah madaukakin sarki. Kamar yadda malam ya karanta cewa a ranar alkiyama Alƙur'ani zai zo gaba da Allah ya ke roƙon Allah akan ya bayi ceton masu karanta shi. To tabbas haka yake, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falaloli na waɗanda suka karanta Alƙur'ani littafin Allah. Daga ciki irin wato abin da Annabi ya faɗa cewa ad-dunya mal'unun wa mal'unun wa mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma wala. Cewa ita duniyar nan gabaki ɗayanta wata aba ce kamar tsinanniyar aba ce, aba ce mara daraja, mara kima, komai na cikin da mara kima ne, sai ambatan Allah da abin da yake dangance da ambatan Allah. Kenan babu wani abu mai daraja a duniyar nan fiye da littafin Allah. Babu wani zikiri da mutum zai yi wanda yake karatun Qur'ani. To kuma Annabi ya ce duk duniya komai na duniya abin tsinewa ne in banda ambatan Allah. Kenan babu abin da yake Qur'ani kenan. Saboda haka babu wanda ya kai ɗalibi mai karantar littafin Allah daraja a wajen Allah da matsayi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata aya cikin suratul Mu'minun, arna suna ce in ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ce, wato Allah yana faɗa cewa arna suna cewa dan me yasa Allah ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ƙarshen aya da Allah ya ce bal atainahum bi dhikrihim, kawai mun zo musu ne da ambatan su, mun zo musu da ɗaukakar su. Wato littafin Allah shine ɗaukaka ga dukkanin wasu musulmai baki ɗaya. Saboda haka to abin da ya kamata cikin suratul Ali Imran, Allah yana yin tarbiyya, yana faɗar wa'azi da ya kamata masu karantar Qur'ani su yi. Sai Allah ya faɗi wata aya. Allah yana cewa walakin kunu rabbaniyina bima kuntum ta'lamuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Kira'a bi malamai suke karantawa, Bima kuntum ta'lamuna alkitaba, bima kuntum tu'allimuna alkitaba. To tafsiri na farko sai a ce ku zamanto mutanen kirki, ku zamanto ɗalibai na ƙwarai, ku zamanto malaman Allah bisa abin da kuke koya wajen malamai. Bima kuntum ta'lamuna alkitaba kenan, da abin da kuke koyo wajen masu ilimi, me kuke koya littafin Allah shine alqur'ani. Wa bima kuntum tadrusun. Sannan Allah ya ce walakin kunu rabbanina bima kuntum tu'allimuna, ku zamanto malaman Allah mutanen kirki bisa abin da kuke koyarwa na littafin Allah, ko dai koyo ko dai koyarwa din. To duk ba komai ake koya ba ko ake koyarwa a wannan magana ta Allah an ba littafin Allah ba. Wurare da dama Allah malamai suke cewa Allah ya kambama matsayin Alkur'ani mai girma da waɗanda suka riƙe Alkur'anin nan. Allah ya fara yake cewa alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya fara da alif lam mim, sura nan da kowa ya iya, suratul baqara. Allah ya ce wannan littafin da ke hannun al'ummar musulmai babu kokonto a cikinsa, babu shakku, babu wani kokonto a kansa. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, shiriya ce ga masu tsoron Allah. Kenan ba kowa ne yake karanta Qur'ani ba sai mai tsoron Allah. Littafi ne wanda duk wanda ya riko da shi to lalle wannan mutumin ƙwarai ne, mutum ne mai tsoron Allah. Allah ya ce su waye waɗannan masu tsoron Allah? Alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka yi imani da gaibi. Menene gaibu? Abubuwan da ba a taɓa ganin su ba, kawai labarin su ake ji kuma aka yarda da su. Aljanna ba mu taɓa ganin aljanna ba, amma mun yarda da ita. Ba mu taɓa ganin wuta ba, amma mun yarda da ita. Ba mu taɓa ganin Allah ba, amma mun yarda da shi. Shine alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-sala, kuma suke tsaye da sallah, wa yutuna zakka, suke ba da zakka, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suke ciyar da abin da aka azurta su. Ƙarshen surar dai sai Allah, ƙarshen ayoyin sai Allah ya ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Lalle waɗanda suka yi riko da wannan littafin Allah, waɗanda aka siffanta su da waɗannan siffofi na karamci, waɗannan suna kan shiriya daga wajen ubangijinsu. Kuma lalle waɗannan su za su yi tsira a ran lahira, su za su tsira daga dukkanin wata wahalhalu da bala'i irin na lahira. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin waɗannan bayi. Saboda haka to riko da Qur'ani a nan wataƙila zan yi jan hankali ga iyaye duk ƙoƙarin da iyaye suke yi wajen karantar da 'ya'yansu, to yana da kyau sosai su ƙara himma sosai wajen ƙara nusar da 'ya'yansu kan riko da littafin Allah. Babu abin da ɗa zai yi ko kuma babu abin da uba zai mora a ɗansa in ba tarbiyyar da ya masa ba. Tarbiyyar nan kuma ba inda za ta yi maka rana irin a ranar lahira. Saboda haka duk wata ƙoƙarin kulawa da mahaifi zai yi, yayi iya bakin iyawarsa don ya ga ya ba ɗansa kulawa wajen biyan kuɗin makaranta, wajen ɗinka musu uniform, wajen siya musu littafai, makarantun islamiyyu, domin ɗan ya samu ya yi karatu na gari wanda zai amfani a ranar lahira kuma ya amfani mahaifinsa. Wannan dai shine abin da ya takaita. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa albarka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
الصلاة ويؤتي الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشرهم بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير أحمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من.
الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
Farko ɗan uwa, ina sallama ga shugabanninmu da aka gayyato da kuma malamanmu da kuma ƴan uwana ɗalibai, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Mai ba domin alƙur'ani. Saboda yanzu idan aka zauna aka ce zancen alƙur'anin za a yi da fatarsa da mu'jizarsa da kuma abin da ya kamata masu alƙur'ani su ɗauka na haƙuri da abubuwan da suke ka har wayewar gari kawai za a yi ne a tashi, amma ba za a gama ba. Saboda haka kamar yadda manzo tsira da amincin Allah yake nuna mana dukkanin abubuwa akwai shugabanninsu. Daga ciki wato Allah maɗaukakin sarki sai ya yi wa wato shekaru ado da wasu shekaru, sai ya yi wa watanni ado da wasu watanni, sai ya yi wa wato littattafai ado da wannan littafin namu shine Alƙur'ani, sai ya wa manzanni ado da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya zaɓi littafinsa kuma sai ya haɗa shi wato da shi kansa suka zama su ne taurari na nan duniya da kuma gobe kiyama. A duk da an ce in takaita, a farko mu ɗalibai yana jan hankalinmu ga abin da muka riƙa shi ne Alƙur'ani. Jarabawa ce sosai ɓangaren karanta Alƙur'ani da kuma iyayenmu malamai da ya kamata su yi haƙuri ɓangaren karantar da mu Alƙur'ani ɗin, dan babu wanda zai zo ya ce zai karanta Ƙur'ani ya samu 100% abin da yake so tun daga lokacin da ya shiga ɗalibta har zuwa ya kai wani matsayi. Ba zai yiwu ba, dole jarrabawa ce mai faɗin gaske. Ko da ka ji abin yana tafiya kamar yadda kake so, to sai ka samu wata jarrabawa wadda haka kawai za ka ji wani abu yana damunka na wasu abubuwa da baka kai ba a cikin Alƙur'ani. To saboda haka a ƴan uwana ɗalibai, wannan ƙalubale ne mai faɗin gaske game da wannan. Amma in mun ce za mu faɗi a darajojin Alƙur'ani kamar yadda malam na san farawa yi, idan mun ba shi awa 10 ma ba zai kammala ba. A shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam, kaga Allah madaukakin sarki a Qur'ani ce ya ayyuhal muzammil, aka ce ya kai mai lulluɓa, qum fa anzur, ka tashi ka yi gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka ka girmamantar da shi, wa thiyabaka fatahhir, tufanka. Wato kaga wannan kinaya ce mafi yawanci fa ba da shi ake ba da mu ake, domin shi ya riga ya gama shallake mu. Wasu ya baka fatahir wa rijza fahajir wala tamnun tastakthir, amma wannan sai aka keɓance shi da shi kaɗai. Wala tamnun tastakthir, kada ka ba da wani abu domin a baka kwatankwacin abin ko a ƙara ma aka. Amma ga malamai nan masu tafsir, mu da yake mabiya ne duk an yarda da mu wannan. To idan mun ce duk da dai gashi ana nuna cewa lokaci ya abin nan, wala rabbika fasbir, ga Ubangijinka kuma Allah madaukakin sarki ke nuna mana ka yi haƙuri ga irin jarrabawar da muke da shi ta bauta masa. Domin me za mu ga cewa dukkanin wasu abubuwa da muke gani sai muke ganin kamar wato Allah madaukakin sarki ya ɗora mana ne wanda ba sa yi sun fi mu gwangwajewa. A'a, zaɓi ne na Allah madaukakin sarki. Wannan lokutan da aka ba mu guda biyar muke tilastawa kanmu a ciki domin sallah da tsaftacewa duk wani abu da ya kamata mu tsaftace shine babban gata. Amma kaga akwai wanda suke ganin cewa wanda ba sa cikin haka ba sa cikin takura. Dan ba na mantawa duk da fili ne na Qur'ani, akwai wanda baya cikin.
بسم الله الرحمن
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب.
الذين يؤمنون بالغيب.
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
وبالآخرة وما هم بمؤمنين.
الذين يؤمنون بالغيب.
الذين يؤمنون بالغيب.
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك.
وما أنزل من قبلك.
وما أنزل من قبلك.
وبالآخرة هم يوقنون.
وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم.
أولئك على هدى من ربهم.
وأولئك هم المفلحون.
الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب.
الذين يؤمنون بالغيب.
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم.
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك.
الذين يؤمنون بما أنزل إليك.
وما
صل على سيدنا محمد نور الهدى والقائد إلى الخير والداعي إلى رشد نبي الرحمة، نبي الرحمة، نبي الرحمة وإمام المتقين ورسول رب العالمين. لا نبي بعده كما بلغ رسالتك ونصح لي.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
على سيدنا محمد نور الهدى والقائد إلى الخير والداعي إلى رشد نبي الرحمة، نبي الرحمة، نبي الرحمة وإمام المتقين ورسول رب العالمين. لا نبي بعده كما بلغ رسالتك ونصح لعبادك وتلا آياتك وأقام حدودك ووفى بعهدك وأنفذ حكمك وأمر بطاعتك ونهى عن معصيتك ووالى وليك الذي تحب أن تواليه وعادى عدوك الذي تحب أن تعاديه. وصلى الله على سيدنا محمد. اللهم صل على جسده في الأجساد وعلى روحه في الأرواح وعلى موقفه في المواقف وعلى مشهده في المشاهد وعلى ذكره إذا ذكر صلاة منا على نبينا. اللهم أبلغه منا السلام كما ذكر السلام والسلام على النبي ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على ملائكتك المقربين وعلى أنبيائك المطهرين وعلى رسلك المرسلين.
جنات تجري من تحتها الأنهار وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز.
In kulla kalan kana amina walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. Sadaqallahu alazim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب.
الذين يؤمنون بالغيب.
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
وبالآخرة وما هم بمؤمنين.
الذين يؤمنون بالغيب.
الذين يؤمنون بالغيب.
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك.
وما أنزل من قبلك.
وما أنزل من قبلك.
وبالآخرة هم يوقنون.
وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم.
أولئك على هدى من ربهم.
وأولئك هم المفلحون.
الحمد لله رب العالمين.
Ba a shigowa nan, ba a shigowa.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Pep pep. Fabiola. Fada. Wacce yarinya ba san da ba. Yarinya da kuke zuwa kun haɗa da ita?
Oh, okay, ba ita bace ba. Ni ma na ɗauka balwa da mijinta ba fa kake cewa.
Pep pep.
Ba ita bace ba.
Can wai.
Ba ita bace ba.
Hawa. Kai.
Lokaci bai.
Daulan an yanke al-muhsanatul mu'minat. Izin ahlihinna. Samarai.
يا ذا الملك والملكوت، يا من هو حي لا يموت، سبحانك ربي ما أعظم شأنك وأرفع مكانك، أنت ربي يا متقدسا في جبروته، إليك أرغب وإياك أرهب، يا عظيم يا كبير يا جبار يا قادر يا قوي، تباركت يا عظيم، تعاليت يا عليم، سبحانك يا عظيم، سبحانك يا جليل. أسألك باسمك العظيم التام الكبير ألا تسلط علينا جبارا أنيدا، ولا شيطانا مريدا، ولا إنسانا حسودا، ولا ضعيفا من كلكك، ولا شديدا، ولا بارا ولا فاجرا، ولا أبيدا ولا أنيدا. اللهم إني أسألك فإني أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا هو، يا من لا هو إلا هو، يا من لا إله إلا هو، يا أزلي يا أبدي يا دهري يا ديمومي، يا من هو حي الذي لا يموت، يا إلهنا وإله كل شيء إلها واحدا، لا إله إلا أنت اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، الرحمن الرحيم.